Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne abu. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Na ga wani baƙo, wani dogo da saje ya sa gilashi. Kamar shi ne ko?
Shi ne, shi ne.
To zan kira ka, zan kira ka.
To.
Salamu alaikum.
Da ni kake?
Eh, da kai nake. Dama na ga kamar kai baƙo ne ko?
Eh, ni baƙo ne, wani abu ne?
A'a, wallahi ba komai ba ne. Dama idan akwai abin da kake buƙata ne, duk muna yi.
Kamar me da me kenan?
Kamar canjin kuɗi haka ko aika saƙo, duk muna yi ma baƙi.
Kai ya aka yi ka san ina buƙatar canjin kuɗi?
Ai Alhaji, duk wanda ya ganka ai ya ga kuɗi. Kana kama da masu kuɗi wallahi. Mu nan muna ba da canjin kuɗi. Sannan idan akwai abin da kake buƙata wanda ya danganci siya ko siyarwa, duk muna yi.
Kai a ina kake?
Ni ɗan nan ne. Duk mutanen da suke nan, ai in ka zo da buƙata ko ma wace iri ce, duk za mu iya yi maka.
Amma abin da nake so ka gane, idan ni nake da buƙatar abu, zan zo in same ka in ce ina da buƙatar abu. Ba kai za ka zo ka same ni ka ce za ka yi min abu.
Wannan haka.
Sai ka jira idan ina da buƙata ni zan ma magana.
Ka yi haƙuri idan maganan da na faɗa maka ya ɓata maka rai. Amma duk sanda kake buƙatan neman taimako na, duk wanda suke nan duk sun san ni. Sunana Umariri.
Ba na buƙata.
Assalamu alaikum Umariri. Kun haɗu da shi? Ina cikin mota, in ka ɗan yo gaba daga gurin, ai ka san mota na zaka gani.
Hello? Akwai wani mutum da yake bibiya ta, sam ban yadda da shi ba.
Ya sunansa?
Wallahi ya gaya min sunansa, amma shaf na mance wallahi.
To shikenan, kwantar da hankalinka. Ka ji ko? Okay.
Ka ce mun kun haɗu da shi ko?
Wallahi na gan shi, amma na yi ƙoƙarin na nuna masa sanayya, sai na lura ba shi da yarda.
A'a, ai wannan ba zai yarda ba. Ka ga ni fa tun daga Kano na ɗauko shi, amma ni ma bai bani wani amincin da ya kamata ba. Kuma hakan shi ya tabbatar min da abin da nake zargi. Wannan jakar ta hannunsa maƙare take da kuɗi.
Daman da ganinsa yana da kuɗi, amma ba za mu yi masa hawan ƙawara ba. A hankali zan bi in jawo shi jikina har mu saba. Kaga cikin sauƙi sai in san yadda zan yi in raba sa da kuɗinsa.
To kaga dai ni na zo da harkar nan. Kar a zo sai kuɗi sun shigo hannu ni kuma a yi min saɓata juya ta, kaga ba ni da tsuntsu ba ni da tarko.
A'a, ba za a yi haka ba. Ko nawa na samu, ai dole in kira ka mu raba daidai.
Haka. Ka san ina son ka saboda alƙawari. To shikenan, zan zo in koma saboda ina da ɗan wasu abubuwa da zan ƙida.
Okay.
Dan Allah kula da ni, Umaru.
Insha Allah.
Kar fa kai min ka gigita ni.
Insha Allah.
To.
Baka da matsala.
To, na gode.
To.
A Danan ya dai?
Abba, Abba, duk al'amuran da suka shafe ka ba ka ɓoye min su. Kana ƙoƙarin kana gaya min duk abin da yake damunka. Amma ban san me yasa wannan karan kake ƙoƙarin ɓoye min ba har kake so ka ninke ni.
Me ya kawo wannan maganar?
Abba, wannan baƙon da ya zo gidan nan, me alaƙar ka da shi? Sa'an nan kuma jakan nan da ya zo da ita me a ciki?
Adnan, sau nawa na sha gaya ma ka daina shiga abin da bai shafe ka ba, ko da da ni ake. Eh? To ka tsaya iya matsayinka. Cut your coat according to your size.
Ya aka har yanzu baka biya kuɗin registration ba, gashi saura kwana 3 a rufe?
Wallahi malam, ba kuɗi ne.
An taɓa karatu babu kuɗi? Kuɗi ai neman sa ake yi.
Insha Allah zan je in nemo in kawo.
Salisu, saura kwana 3 a rufe registration. Idan baka zo ka biya ba, babu makawa sai ka maimaita shekara.
In Allah ya yarda zan ƙoƙarta in kawo kafin ma a rufe.
Abin da ya dace ka yi kenan, dama kiran da na yi maka ne, domin ba na so ka jawo kanka abin da zai sa ka maimaita aji. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Salisu, ya ne?
Wallahi normal.
Ya na ga duk kayi laushi ne kamar baka da lafiya.
To ba dole in yi laushi ba.
Me ya faru?
Na je ofisin bursar ne, sauran kwana 3 a rufe registration, ga har yanzu ban biya ba.
Haba Salisu, me kake jira? Wajen wata 2 kenan fa da dawowa, amma a ce har yanzu baka biya kuɗin registration ba?
To ai ka san mu ba irin ku ba ne ba, wanda ake ɗaukar nauyin ku, mu da kanmu fa muke komai.
Duk da haka, ya kamata ka ƙuƙuta ka biya, domin idan aka kulle, dole sai dai ka jira next year.
Haka ne. Zan yi ƙoƙarin biya kafin nan da kwana 3 insha Allah.
Na tausaya maka. Mu dai kaga ba mu san wahalar makaranta ba. Dan ko me muka tambayi Daddy yana yi mana, musamman ma a gefen karatu.
Allah sarki. Dama haka abin yake. Ku masu uba kun ji daɗi.
Allah sarki. Ka yi haƙuri. Kai ma rashin mahaifi ne ya ja maka. Da ba don haka ba, ba za ka kai war haka baka biya kuɗin nan ba. Allah ya ji ƙan Alhaji.
Amin.
Ni bari in je aji.
Shikenan, ba matsala.
Ina zuwa haka?
Kai makaho ne, ba ga kayan da ke jikina ba ne?
To Salisu, makaranta fa kowa yana har mai je makaranta ya samu ilimi, kai sai ƙwallo.
Ban yi niyyar zuwa makaranta ba. Idan kai ubana ne sai ka sa ni in je dole.
Allah sarki, rayuwa kenan, ƙuruci dangin hauka. Salisu, babanka mutum ne mai arziki, mai Allah ya rufa muku asiri. Ke ta ka da amfani da damar da ke da ita ka dage a wajen karatu. Daga nan har ƙasashen Turai, duk ƙasar da ke so ka je, babanka zai kai ka, mutumin kirki ne.
Ba za a yi karatun ba. In kuma za ka sa ni dole in yi, sai mu gani.
Wata rana za ka yi, a kwana a ta tashi da kuɗinka ma za ka nema ka yi da kanka ma. Yanzu kuwa idan ka mai da hankalinka ko kobo ba za ka kashe ba don kana da gata.
Ka ga malam, ba ruwanka da ni. Idan ka sake gani na a hanya ka tare ni, sai na yi ma rashin kunya.
Salisu, yaushe kuma rashin kunya? Ai ka riga ka mun, sai dai maka fatan shiriya daga wajen Allah. Ubangiji Allah sa ka mai da hankali tun kafin mahaifinka a kai shi kushewa, ka yi karatunka.
To ina ruwanka? Dan sa ido kawai.
Ga mun iso. Eh.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
A'a. Ɗan Juma.
A'a.
Ɗan Juma.
Bala?
To, Allah mai iko.
Iko sai rabbani.
In ba a mutu ba za a haɗu.
Rai kan gare Bala.
Kai zan tambaya ai.
Ashe zan sake ganin ka?
Wannan tambayan kai zan yi wa. So nawa nake ɗaga waya in kirawo ka, nan ban ka ji a kashe. Ina ka shiga, Ɗan Juma?
La ilaha illallah. Ai waya ta tafi. An sai da waya an ci abinci.
Ɗan Juma.
Yanayin da ake ciki ni kaɗai na san irin bugun da nake sha.
Kana nufin rayuwar har ta kai a sai da waya a ci abinci?
Ai wannan kaɗan ka ji ma.
Subhanallah.
Ai ni yanzu da na ganka ma. Yanzu abin da za a yi. Abu ɗaya da za ka min taimaka min za ka yi mu fita nan akwai wata mai garau-garau. Ka siya min in take ciki na.
Ai ka ji irin ta Ɗan Juma. Shi yasa tun a farko da ka nemi sana'a irin ta maza. Sana'a ta maza ba ta yanke, amma kana namiji da sana'a mata abin ba zai yi ba. Ka zo mu je, ba garau garau ba, abin sai maka abinci mai kyau a take away ka ci ka sha ruwan roba. Zo mu je.
Ka san sana'ar maza in ka ji an ce ta maza to fa sana'ar masu bindiga ke.
To baka baka tafi.
Ba Taimaka Sana'ar maza to masu bindiga.
A sai baka yunwa ta kashe ka. Sai baka yunwa ta kashe ka.
Masu tare hanya.
Mu je. Mu je sai maka abinci.
Allah sa dai ba kayan wani ka taba ba za ka ci da ni.
Ko ba mai ne da zan ci da kai. Ai na maka illa.
Da kofunan nan su fita mutane suna complain ba ka dirjewa. Yawwa. Bismillah. Ga shayi.
Yawa.
Biredi nawa za a baka?
A bani na 300.
A sama bota?
A wanda bota.
Ok to. Malam taso mai empty kai dai.
To ni dai a ganina in kana da sarari ka daure ka canza inji kawai ka zauna lafiya.
To idan haka ne Malam Haruna, sai a ɗauki nawa sai a sa min sabon injin sai in ji abin da zan cika.
350,000 za ka cika domin naka injin ɗin ka riga ka cinye shi tas. Don haka kuwa ɗauka ɗan abubuwan da za a samu a jiki ba masu yawa ba ne gaskiya.
To Malam Haruna, a dai yi min ragi a kuɗin nan. Saboda kaga a yanzu kuɗin nan da ka ambata ko rabin su ba ni da shi.
Gaskiyar magana ba na so ka wahala ne, shi sa na gaya maka gaskiya. Dan yanzu kaga inda wani wuri ka je ina tabbatar maka da cewa tattaɓa maka injin ɗin kawai za su yi, kuma ko ka tafi yadda dai na gaya maka zai sake rikicewa.
Na yarda Malam Haruna, amma dai duk da haka a dai min ragi ko da 50,000 ne.
To yanzu idan haka ne, kana jin idan aka ɗauki in aka baka zuwa wani lokaci zaka cika kuɗi?
Lamuni za a mun idan aka cire nawa aka ɗora min sabon abin da yake hannuna sai in kawo maka. Ragowar kuma sai a ɗan bani lokaci zan kawo.
To zuwa wani lokaci?
Ba za a daɗe ba.
Abin da nake so ka fahimta Sani, kayan nan ba namu ba ne. Mu ma zuwa za mu yi mu karɓo a wurin waɗanda muke da lamuni da su. Shi sa ka ji na gaya maka wannan. Amma kai in an baka zuwa wani lokaci za ka bayar?
Ba zai daɗe ba insha Allah, ba zai wuce sati 2 ba.
Bala, yi haƙuri, bari a canja masa. Ba
Ba za a canza masa ba. So kake mu yi asara? Malam, ɗauki bin nan ka cika ba mu kuɗin mu, ka ji ko? Nawa ka cika ba mu kuɗin mu?
Insha Allah zan yi ƙoƙari in kawo maka.
Shikenan, ɗan saurari ina zuwa.
To na gode. To alhamdulillah. Dama dai haka rayuwa take, ita hanya Allah ta fita cali.
Kaga, ka ci a hankali. Zan je in kawo maka ruwa saboda ka kware.
A'a.
A bari dai in gama sai a kawo min ruwan nan.
Kai, Ɗanjuma, amma gaskiya ka ji jiki. Wai dan Allah, wai kwanan ka nawa ka ci abinci ba ne?
Ai ni Bala, rabona da in ƙoshi tun muna gidan Yallaɓai.
Ikon Allah. Kuma gashi dama can a gidan Alhaji a kicin kake. Ka saba ka ci banza ka ci wofi. Ka ci mu hadda na mugunta. To kuma yanzu gashi ka shiga rayuwar da ko me kake buƙata sai ka nema, sai ka saya da kuɗinka.
Ban taɓa sanin cewa zaman mu a gidan Yallaɓai a cikin rufin asiri muke ba sai da muka bar gidan.
Ɗanjuma kenan. Ai ko ni da ka ganni, ba don Allah ya sa haka halittar mazan yake ba. Ka san Hausa sun ce ba a gane ramar ramamme. To wallahi ko ni ba don haka ba, da kana gani sai ka ga alamar sha na rame.
A'a, ga shi nan dai duk da haka ka ɗan yi jiki, ka ɗan yi ɗan wuya, sai ka ce karan mayya.
Ɗanjuma kenan. To duk da haka misali in kai magana ta, to ai kai ba wanda za ce da kai. Ni wallahi Ɗanjuma, anya anya yunwa ce kaɗai ko a tare kai, anya ba wata larura?
A'a.
Ka ga yadda ka ɗan kuka koɗe nan, gashi kore kore, yelo yelo, kalar ka duk ta canza ta kai, gaskiya ka je asibiti.
A'a.
Wannan yanayin naka Allah larura ce.
So kake abinci na gaba ɗaya koma kan ganye?
A to ai kai ba sai ka gode Allah ban Allah taimake ka je asibitin ma, wataƙila a ce irin ka nemi irin su tafasan nan, irin su rama, irin su dinkin, a ce ka ringa sha. Su goruban nan a ce ka ringa shayin goru, a ringa maka shayin goruba.
Ni yanzu wannan yunwar za ta gudu inda Allah ya haɗa ni da kai ƙafa ta ƙafa kai. Duk inda kake sai ka kai ni mu nemi arziki a can.
Kamar ya?
Ƙafa ta ƙafa ka.
A'a.
Bala.
Ni fa yanzu saboda ka ce kana jin yunwa ne sai baka wannan. Idan ma ka ce baka ƙoshi ba, zan ƙaro maka ka ci sai ka ƙoshi, ka yi dam, ka yi nan in yi nan.
Bala, kada ka zama ɗan tsako samu ka ƙi dangi mana.
Ni fa da san zaka makale min ma da na hango kamar canza hanya zan yi.
A'a, ni dai yanzu ƙafa ta ƙafa ka kai ni inda kake cin arzikin nan, ni ma in ci arziki a can.
To ai kai ka je ka ɓata min wajen ne. Kai baka iya duk wani aiki na kuzar kazar, kai baka iya ba. Kai sai dai ka ɗaura zanin ka shiga kicin. To mu kuma a can aiki muke yi na ƙarfi. Za ka iya?
Ba dai bindiga ba ake riƙewa?
Aikin ƙarfi, bindiga aikin ƙarfi ne? Ai bindiga aikin hikima ne, ba aikin ƙarfi ba. Aikin ƙarfi na gaya maka na wanda maza ke a samu kuɗi. Yanzu kaga kwanan nan ma zan sayi Bajaj.
Bala? A jeji kuke aikin?
Ba hawa zan yi ba, bayarwa zan yi ana kabu kabu ma.
Assalamu alaikum.
Yawwa, Salisu, daman kai nake jira, zo ka kama mu wannan kayan ka ɗaura mu.
In ɗora ma kuma?
Eh.
Wanki za ka kai ko me?
A'a, airport zan tafi.
Airport da wannan lodin kayan?
Eh, kama da Allah, sauri nake, jirgi yana jira na.
To ina za ka je kuma ya Awal?
Dubai zan je ni. Idan za ka ɗaura mun ka ɗaura mun, idan kuma ba za ka ɗaura mun ba, ka fita ka bani guri, ni ba na son yawan tambaya.
Ina zuwa.
Ina za ka je?
Ai ka san kayan da nauyi, zan nemo wani ne a waje ya taya ni mu ɗora ka.
To kai sauri, wallahi kar ka ɓata mun lokaci, idan ka ɓata mun lokaci sai na faffasa ma baki.
Ka jira ni yanzun nan zan dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha. Me kake a ƙofar gida kuma kai kaɗai haka?
Ai ba zan iya zama a ciki ba ne.
To sabida me?
Wallahi tsoro nake ji.
Tsoro kuma?
Ya Awal mana.
Yayi Awal. To yayi Awal jikin nasa ne ya ƙara rikicewa?
Gashi can ya tara kaya lodi lodi yana neman wanda zai aza shi, wai Dubai zai tafi.
Dubai kuma?
Eh mana.
Haka abin ya zama kuma?
Ai ya ƙara rikirkicewa, ya ma fi yanda muka bar shi da safe. Ban sani ba in za mu iya zuwa mu je ka lallaɓa shi ko dai mu san dai me za a yi dai.
Inna lillahi. Mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Hai jama'a. Yayi Awal. Waɗannan kayan da ka ƙunshi a cikin zanen gadon nan, ina zaka kai su?
Wasu nawa zan faɗa muku ne? Kullum ina faɗa muku Dubai zan je, Dubai zan je. Ko kuna baƙin ciki da abin da zan samu ne in na je?
Ba baƙin ciki muke maka ba ya Awal, mu fa ƴan uwanka ne.
To in ba baƙin ciki ba me ne? Ai da sai ku zo ku ɗaura mun.
To shikenan ya Awal, naji. In dai Dubai ne kake son zuwa, ka kwantar da hankalinka, ba sai ka ba da ko kwandala ba, ni zan kai ka, ni zan biya kuɗin jirgi.
Za ka kai ni Dubai, kana da jirgi ne?
Eh.
To yaushe?
Duk sanda ka shirya zan kai ka, amma ban da yau.
Ka yi alkawari?
Na yi maka alkawari.
Ka yi alkawari ba ka ce? To wallahi idan ka kuskura baka kai ni ba, wallahi zaman gidan nan sai ya gagare ku gaba ɗayan ku wallahi.
Naji, zan kai ka.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.